أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai wadda suka shafi addinin Musulunci. A insha Allahu rabbi, a yau ma kuna tare da mu a akan fassarar mafarki na ɗaya daga cikin annabawa na Allah subhanahu wa ta'ala, wato Annabi Adam alaihi salam. Idan har mutum ya yi mafarkin Annabi Adam a mafarki, ya ga Annabi Adam a mafarki, so mai mafarkin Annabi Adam yake nufi? So malamai sun kasa wannan mafarki har zuwa gida bakwai. Idan har mutum ya ga Annabi Adam alaihi salam, malamai suka ce to wannan mafarki yana nuna cewa shi wannan mai mafarki mutum ne da zai zama yana da hikima, mutum ne kuma da Allah subhanahu wa ta'ala zai masa baiwa da basira. Don haka mafarkin Annabi Adam alaihi salam mafarki ne da yake nuni zuwa ga samun baiwa ta hikima da kuma samun baiwa ta basira. Sannan malamai suka ce hakan yana iya nuna cewa za ka kasance jagora ko shugaba a cikin mutane wadda kake rayuwa da su. Don haka mafarkin Annabi Adam alaihi salam yana nuni zuwa ga samun jagoranci ko shugabanci insha Allahu. Sannan malamai suka ce mafarkin yana iya nuni da fara wani sabon abu a rayuwa, kamar aiki ko aure ko kuma tuba daga zunubi. Dukka malamai suka ce wannan mafarkin Annabi Adam alaihi salam yana ɗauke da wannan ma'anoni da muka faɗa. Sannan malamai suka ce idan ka gaisa da Annabi Adam alaihi salam, to wannan alama ce ta samun albarka ko kuma gafarar Allah ko kuma rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ganin Annabi Adam ka gaisa da shi, don haka idan ka ga cewa ka yi mafarkin Annabi Adam alaihi salam, mafarki ne wadda yake nuna cewa akwai albarka da za ta same ka ta Allah subhanahu wa ta'ala ko gafara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya zama jagora ne, sai mafarkin gashi nan yana gaisawa da Annabi Adam alaihi salam, malamai suka ce to Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare masa tsautsayi ko matsala ko tashin hankali a cikin wannan jagoranci nasa. To gaba ta uku shine malamai suka ce idan Annabi Adam alaihi salam ya nuna murna da kai lokacin da kuka haɗu da Annabi Adam alaihi salam, sai Annabi Adam ɗin ya yi murna, ya yi farin ciki da ganinka, to malamai suka ce wannan mafarki yana nuna cewa kana tafiya a hanya madaidaiciya, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana yarda da aikinka. Don haka mafarkin Annabi Adam yana zuwa a cikin wannan sufa kamar haka. Sannan malamai suka ce gaba ta huɗu shine idan yana cikin damuwa ko ba farin ciki a cikin mafarkin da ka gan shi, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama gargaɗi ne daga Allah cewa ka daina wasu abubuwa masu muni wadda kake aikatawa, wanda aikata su ɗin zai iya zama haɗari ga rayuwarka, aikata su ɗin zai iya zama matsala ga rayuwarka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna maka cewa ka daina abubuwan da kake aikatawa saboda gudun kar abin ya zo ya zama maka matsala a cikin rayuwarka. Sannan malamai suka ce gaba ta biyar ita ce ga mace da ta ga Annabi Adam alaihi salam, ita kuma yaya ma'anar mafarkinta yake idan a matsayinta na mace ta ga Annabi Adam a mafarki? Malamai suka ce mafarkin yana nufin cewa ita wannan mata za ta samu albarka a rayuwarta ko kuma a cikin iyalanta, 'ya'yan da take haifa, Allah subhanahu wa ta'ala zai musu albarka, za ta samu farin ciki, za ta samu jin daɗi a tsakanin wannan iyalai da take tarawa. Sannan malamai suka ce idan ba ta da aure kuma, to mafarkin yana iya zama alamar samun miji na gari, wato yadda ta ga Annabi Adam alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta ta da ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam ɗin nagartattu wanda za ta ji daɗin zamantakewarta da shi ba tare da samun tashin hankali ko matsala ba. Sannan malamai suka ce idan ka ga Annabi Adam alaihi salam a wuri mai kyau ko a aljanna, to shi wannan mafarkin ma'anarsa tana nufin cewa wanda ya ga wannan mafarki zai samu kansa cikin farin ciki, ko kuma idan wani abu yake nema a tsakanin al'umma, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi nasara a cikin wannan abu da yake nema. Ko kuma malamai suka ce idan wani abu yake yi wanda kamar yana tsoron kada riya ta shiga ciki ko wani abu na a yi ba don Allah ba, to malamai suka ce wannan yana nufin cewa zai samu lada daga Allah subhanahu wa ta'ala, wato riya ba za ta shiga ta ɓata masa wannan aiki ba. Sannan malamai suka ce idan ka ga kana tare da shi annabi Adam ɗin, ko yana koya maka wani abu na karatu ko na wani sana'a ko na wani ilimi, malamai suka ce to wannan mafarki yana nufin cewa za ka samu ilimi mai amfani da jagoranci daga Allah subhanahu da jagora da jagoranci daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana fahimtar da kai cewa za ka samu wani ilimi ko kuma wani ƙwarewa ko wani ci gaba a harkar da kake yi ko harkar sana'a wadda kake yi a cikin rayuwarka. Don haka sai ka dage da yin addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar maka da wannan abu da kake nema a cikin rayuwarka. Don haka mafarki da annabi Adam alaihi salam mafarki ne mai kyau, mafarki ne wadda a cikinsa yana kunshe da farin ciki, yana kunshe da jin daɗi. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta, duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo ya mana comment da sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.